Waƙa a bakin mai ita.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu na Waƙa Daga Bakin Mai Ita, wanda ni Adam Bilal Adam, wanda aka fi sani da Sarkin Samari, na shirya kuma nake gabatar da ita. A yau mun yi kamu, babban kamu, mun kamo ɗaya daga cikin waɗansu mashahurai a wannan jiha tamu. Muna tare da Alhaji, ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Suna na Alhaji Sammani Muhammad Abdulmumin Zango.
Alhaji, muna so ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, tarihin rayuwata a taƙaice shine an haife ni a Zangon Gabas, ƙaramar hukumar Ungogo, a Zango 1, shi ne mazaɓar Zango.
Alhaji, duba da kai ɗan kasuwa ne a cikin yanayin rayuwarka, kuma me ya ja hankalinka sai ka ɗibi ‘ya'yanka ka mai da tunaninka da su koma su yi karatu mai zurfi har a ƙasashen ƙetare maimakon fara kasuwanci?
To, alhamdulillah, abin da ya ja a hankali na na yi haka, farko na taɓa yin aiki ƙarƙashin wani mai gidana, ana ce mai Bayarabe ne, ana ce mai Yomi Fabikunle Chartered Accountant. To, da na yi aiki da shi, sai na ga shi Bayarabe ne amma kuma mazaunin Ingila ne. Saboda haka kuma muka tafi muna aiki tare da shi, ni a matsayin masinjansa. Wannan ya ba ni dama cewa ba wani abu da za a aiwatar da shi in ba da ilimi mai zurfi ba. Wannan ya sa ni a kaina a lokacin na shiga makaranta ta yaƙi da jahilci wadda ake kira a lokacin mass education, lokacin Abubakar Rimi. Wannan ya sa na dage na gama primary school kuma na shiga junior secondary school. Wannan dalilin shi ya bani dama, ya bani ƙarfi gwiwa cewa in sa yarana karatu domin su yi ilimi kuma su san me ma duniya take ciki.
Masha Allah. Alhaji, mai girma gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, mun ga karramawa da gwamnatin jihar Kano ta yi maka da kuma hukumar ilimi ta bai ɗaya, wato SUBEB, da kuma hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Ungogo aka karrama ka award guda uku lokaci ɗaya. A wani irin ƙwazo ne ka nuna da har ka samu kanka a cikin waɗannan karramawa da aka yi kashi uku wanda suka biyo hannun mai girma gwamna ya baka su lokaci ɗaya? Wani irin ƙwazo ne ka nuna da har ka samu waɗannan, wanda muke gani kamar a tarihi ma mai girma gwamna bai taɓa bawa mutum lambar yabo ba har guda uku a lokaci?
Dalilin da ya sa wannan award ko kuma abin girmamawa, kyautar girmamawa ta jiha da SUBEB da local government ta faru, ta biyo ne ga shi yunƙurin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da ya kafa hukumomin ilimi na bai ɗaya, hukumomin ilimi, kwamitocin ilimi wato na karta kwana a kowanne ko local government na wannan jiha. Wannan ya sa a lokacin kantoma Malam Sani Ungogo an naɗa ni ne chairman na kwamitin ilimi na karta kwana na ƙaramar hukumar Ungogo. Lokacin shi chairman ya yi duba ko da jajircewa ta ko kuma zan iya irin wannan aiki, saboda haka sai ya gabatar da ni a wannan kwamiti ce shugabanci. To bayan mun shiga shugabanci, an kafa kwamiti na mutum 11 a jiha, wanda aikin wannan kwamiti shine a tabbatar cewa yara sun je makaranta lokacin da za a dawo zangon karatu, kuma idan za a rufe mu je dukkan makarantu mu tabbatar cewa lokaci ya yi za a tafi hutu, mu je mu tsaya mu tabbatar yara duk suna nan kuma a tafi hutu sai kuma an dawo. Wannan to abin nan ɗin farko da aka yi, ordinary da aka yi na farko bayan an tafi hutu an dawo, na farko shine sai na kafa kwamiti na mutum takwas. Sai na ce to a raba a zagaya, a raba a zagaya dukkan makarantu
na ƙaramar hukumar Ungogo.
Na ƙaramar hukumar Ungogo. To wannan abu da aka yi, aka yi kamar sati aka gama, aka kawo min report. Sai aka kawo cewar sai mutane suka zo min da bill kamar ₦500,000, na manta da gaskiya ko 400 da wani abu, wanda kuɗin mai da ƙasa da abubuwa sai aka yi a game da wannan nari na wannan zangon karatu. Ka zauna sai na ce to ya kamata kafin a yi census ɗin a gaya mu, ko kuma shi shugaban wannan kwamiti da na tura ya tambaya ina za a samu kuɗi. Kamar tun da an yi haka, sai na sa, sai na rubuta abin, sai aka kawo kuɗi, sai aka biya. Sai na ce to daga yau abin da ya kamata a yi na sai na wuce daga yau abin da aka yi wannan kwamiti da aka yi kafin mai zo kwamiti na biyu na general, wannan kwamiti na mutum takwas ba shi ne kwamitin da aka ce local government ta kafa da gwamna ya kafa na mutum 11 ba. A cikin wannan kwamiti na mutum 11 sai na ware mutum takwas da kuma shigo da wasu mutane a cikin mutum takwas ɗin wanda zan iya yin aiki da su. Akwai misali, akwai hakimi, akwai limami, akwai dai wasu kuma manyan mutane da kuma mata, manyan mata wanda suke cikin kwamiti. Akwai waɗanda in ka ce duk aikin da za ka yi sai ka jawo wasu lokacin, to aikin ba zai yi ba. Sai na yi sub committee wanda na mutum takwas wanda zan iya aiki da su, wanda za su iya rubutu da karatu da kuma sanin aiki na gwamnati.
Bayan wayancan guda takwas da ka zaro a 11, sai ka daɗa guda uku.
Bayan wayancan. Eh. Sai na ɗauko wasu a ciki Kuma na ɗauko wasu mutane Wanda a'a, cikin takwas ɗin sai na ɗauko a cikin mutum 11 ne.
takwas.
Sai kuma na shigo da wasu mutane daban.
Su ma takwas?
A'a, a takwas ɗin gaba ɗaya. Sai na ɗauki wasu mutane daga cikin 11 can. Sai na ɗebo wasu mutane a waje, shi suka zama mutum takwas.
Ok, na gane, na Eh.
Ka gane ko? Wanda za su iya jajircewa su yi min aikin da nake buƙata.
Na'am.
Sai na ce musu to bayan mun yi mutum, sai na ce abin da nake buƙata ba zai iya yiwuwa ko yaushe a rubuta wa gwamnati wannan abin a ce gwamnati biya ba. Kuma idan za a ce wani ne zai biya kuɗin, zai zama akwai matsala. Amma za mu samar da hanyoyin da za a samar da insha Allah wannan lokaci.
Masha
Wannan sai na ce to ina so zan kafa kwamiti farko na Ungogo, mazaɓu 11 ne. Sai na kafa Na ce a nemo mun kowace mazaɓa mai arziki wanda aka san ina iya yin taimako.
Masha
Mai arziki wanda mai kuɗi wanda kuma shi na yin taimako.
A kowace mazaɓa ke?
A kowace mazaɓa.
Mutum ɗaya. Na'am.
Sai kuma a nemo wani wanda yake ma'aikacin gwamnati wanda ya nisa a gwamnati ko ina aiki ko ya yi ritaya. Sai kuma a nemo wani mutum kuma daban wanda yake kuma shi wato
Jajirtacce.
Jajirtacce ne wanda duk abubuwan da ake so zai yi.
Na fahimta, a duk a wayannan mazaɓu 11, kowace mazaɓa ɗaya sai da ka daɗa zaluko mutane uku uku ke yawa a cikin mazaɓu 11.
Bayan an yi an fito min da mutanen nan, sai kuma na zo na zauna da su, na gabatar da su cewa akwai shugaba, akwai sakatare, akwai ma'aji, kuma gwamna ya yi umarni wato a tasar da ilimi. Bayan mun yi wannan to sai muka sanar da ƙaramar hukuma cewa ga aikin da muke so za mu yi. To bayan mun yi wannan, misali kafin mu sanar da ƙaramar hukuma, bayan mun yi wannan mutum 11, sai muka yi taro muka ƙaddamar da su ko ƴan maza. Da na ƙaddamar da su, sai kuma na ce su koma kowanne mazaɓinsu su zaɓo mana mutum takwas takwas, sai su zama mutum 11, uku ga takwas.
Kaga 11, kamar wancan sha a mazaɓu 11 kana da mutum ɗaya da ka haɗa 11.
Na haɗa.
Yanzu kuma sai ka ce bara ka zaluko kowace mazaɓa, ka zaluko mutane uku jajirtattu da ɗan kasuwa. Eh, ai ka gama wancan.
Farko na sa an zaɓo mu mutum uku kowace mazaɓa. Na biyu, bayan na ƙaddamar da su, sai kuma na ce su koma su ɗin nan kowace mazaɓarsu su zaɓo min mutum takwas, su haɗu da su.
Mutum takwas. Ya zama 11, ka daɗa tara 11.
11 sau 11.
Eh, haka. Kaga 11 sau 11.
11 sau 10.
Eh, gaskiya ne.
Wannan 11 sau 11, sai muka ce to, sai na kira mutum na masu ruwa da tsaki na kwamiti na mutum 11. Sai na ce to, ga aikin da muke ciki, ga abubuwan da aka ga abu an yi artillery, ga shi ga shi ga shi, amma ga abubuwan da zai zama cost. Saboda haka mu yanzu mun ƙirƙiri mutane 11 ne ko waɗanne maza. Wannan mutane 11 muka kira su meeting tare da wannan kwamitin namu. Aikin wannan mutane 11 shi ne kowace mazaɓa su za su kula da makarantu da suke wannan mazaɓa. Idan kwano ya yage, idan ɗaure ya cire, idan mai, su ne shugabannin kwamitin ilimi na kwata kwana na wannan mazaɓa.
Wannan Mazaɓar.
Sai muka gabatar da wannan ƙaramar hukuma kan cewa ga abin da muke so za mu yi a kan ilimi, ko muka gabatar da shi a LEA, shine hukumar ilimi ta bai ɗaya ta ƙaramar hukuma. Duk da dama su hukumar ilimi ta bai ɗaya na ƙaramar hukuma, shugabar hukumar ilimi, sakataren ilimi ta ƙaramar hukuma ita ce sakataren wannan kwamitin.
Again.
Again. Saboda haka duk moving ɗin da ake yi, da ita muke yin moving, kuma ta karɓi report, ta haɗa da nasu, kuma ta aika su ne. Sai duk abubuwan da aka yi buƙata sai su zama sun yi abin da an samu abin da ake so.
Na
Wannan shine muka ci gaba. Kuma haƙiƙa bayan ita gwamnatin ƙaramar hukuma ta Kantoma da aka yi ta wuce ta Malam Sani, kuma sai Tijjani Ahmad ya zo.
Shugaban ƙaramar hukuma mai ci a yanzu, zaɓaɓɓe.
Ci a yanzu.
Yawwa.
Saboda haka sai muka ci gaba da aiki da shi, kuma suna ba mu iya gudunmuwar da muka nema a wurin su. Duk da dai abubuwan suna tafiya sosai da mutane. Majority mutane suna yin support. Akwai mutane da suka gina makaranta guda ma suka bayar. Akwai mutane da suka Suka gina banɗakuna, akwai mutanen da suka gina rijiya ko suka gyara. Akwai inda aka ce duk abubuwan da muka zo muke nema gwamnati ta ba mu tallafi, kamar yanzu misali sai aka zo aka ci makaranta, sai muka zo, to muka zo mu zauna da shugaban ƙaramar hukuma, ga shi ai a ba mu support. To duk irin support ɗin da muke nema a kan iya ba mu. Kuma duk wani support da muke nema a kan harkar ilimi, shi shugaban ƙaramar hukuma yana ba mu wannan support domin aiki ya tabbata. Za mu kira su taro, mun yadda cewa shi harkar ilimi, duk lokacin da aka zo za a yi itinerary, za a dawo makaranta, mun ce shi ciyaman na ƙaramar hukuma ya koma mazaɓarsa, hukumar ilimi, kwamitin ilimi na katta kwana ya zo ya zauna da ciyaman a ƙaramar hukuma, muna neman support daga wurinku, ku ba mu dama, kansiloli da kowane kansila da yake a wace mazaɓa da supervisor da in amma akwai kwamishina a wannan abu, idan kai chairman, idan kai vice, idan kai sakatare, duk wani matsayi da kake da shi a local government ko a jiha, muna nema gwamnatin local government ta ba mu dama, sai mu kira wa'annan mutane lokacin da za a yi itinerary, zagayen makarantu, sai kowa ya koma mazaɓarsa, ya koma a tabbatar yara sun fito sun yi karatu, sun dawo makaranta, kuma inafan da gwamnatin jiha ta bayar, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar, to ya zama kowa akwai su wa'annan mutanen, an sa wa wa'annan mutanen yara uniform din a gaban su, kowa ya tabbatar ga in mazaɓar da take ƙaramar hukuma ɗin su chairman ne yake, ga chairman, ga kansila, ga mai gari, ga limamin da yake wannan garin, kowa yana tsaye, a tara yara 'yan makaranta, a yi tafi, a yi waƙar makaranta, a duk abin da ya kamata a yi a gabatar.
Abba Kabir Yusuf.
Wanda muke yi, wato dukkan local government ɗin, dukkan mazaɓunmu guda 11 a local government. Wannan abin bai tabbata sai ƙaramar hukuma ta baka goyon baya. So da haka waɗannan manyan mutanen da 'yan majalisun duk gaba ɗaya su fito a ce suna ɗaya, kowa ya tsaya akan wannan abu, kowa ya ƙina girmamawa, ko mutane suna sa albarka. Wannan yasa idan muka nemi muka kira mutane, ana akwai in aka yi taron wannan, muka kira mutane ko masu arziki da shauran mutane su zo su ga abin da ake. In akwai gyara a nan, sai mutum ya ce shi zai gyara kaza, ni zan gina ban ɗaki, wani kuma ya ce wannan rufin ya lalace, zan gyara. Haka ake ta yi ko mutane sa sa. Wannan ne ya sa, ka gane ko, wannan ne ya sa kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungogo ya yi fice. Wannan ne ya sa kwamitin ilimi a ƙaramar hukumar Ungogo, ka gane ko, gwamna ya ba shi award. Wannan ne ya sa kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungogo, SUBEB ta ba shi award. Wannan ne ya sa kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungogo, LEA, sakatariyar ilimi ta ƙaramar hukumar Ungogo ta bamu award.
LEA.
Kuma ina so ban mantawa cewar ita sakatariyar ilimin nan ta ƙaramar hukumar Ungogo ta bamu wato gudunmawa
Masha Allah.
da haɗin kai na aiki da duk lokacin da muke buƙatar wani abu, tunda ai mu ba ma'aikatan gwamnati ba, duk aikin bai iya yiwuwa sai da su. Duk abubuwa saboda su suka san rule and regulation na aikin da za a yi, tsarin aiki da ake tafiyarwa na gwamnati akan ilimi, su suka yi, mu kawai kawo ba. To duk lokacin da muke buƙata mu zauna, kowane lokaci mukan yi mutum mu kai har ƙarfe 10 na dare akan wannan abu. Kuma ana bari sai wata 3, mu kullum muke yi, duk sati aikin ake yi, haka ake samu nasara. Na fata ka fahimce. Wannan sakataren ilimi ana ce mata Hajiya Usaina Ibrahim, Allah ya mata albarka kuma Allah ya taimake ta.
Masha Allah.
Kuma kowa daga nan har su bai Ungogo suna, duk abin da aka kai na ilimi ne ana na Ungogo, dandana ake mana kuma ci gaba.
Masha Allah. Masu kallon mu, kar ku manta muna tattaunawa da Alhaji Sammani Muhammad Abdulmumini Zango kenan, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a jihar Kano, kuma shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Ungogo, wato Caucus chairman kenan, sannan kuma shi ne shugaba ne shi da dama ɓangare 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 daban, wanda Alhaji Sammanu Muhammad Abdulmumini Zango wato ɗan kasuwa ne da ya shahara kuma yake iyayensa saboda ya ga kowane ɓangare na rayuwa, musamman 'ya'yan talakawa, su sami ilimi mai nagarta kamar inda kowane ɗa yake samu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan mu sake dawowa. Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, inda muke tattaunawa da Alhaji Sammanu Muhammad Abdulmumini Zango. Alhaji, ko za mu ji kaɗan daga cikin tarihin gwagwarmaya da aka yi a baya?
Wato gwagwarmayar da muka yi a baya, gwagwarmayar da muka yi a baya kafin mu kawo wannan lokaci, mun yi abubuwa da yawa. Da cikin abubuwan shine ni na baka labari tun a baya, an haife ni a Zangon Gabas, ƙaramar hukumar Ungogo. Don bayan haka na tashi a Matallawa, unguwar Matalla. An haife ni a unguwar Matallawa, gidan Alhaji Babangida. Alhaji Babangidan nan kakana ne, ɗan kasuwa ne. Gidanmu mu ɗan kasuwa ne. Amma ni mahaifina harkar karatu ce na addini. To da haka mu daga ɓangaren mu, babanmu harkar addini.
Malami ke.
Malami.
Na addini.
Saboda haka babanmu malami ne, mutane sukan zuwa su karatu, yana zuwa ɗauko karatu. Ina fata ka fahimci ni. Lokaci ya zo na fara fita sana'a. Lokacin da zan fara fita sana'a, sai mahaifina ya ce masa ina so ni zan yi harkar kasuwa, ni kuɗi nake so. Ya ce mahaifi, ni ɗan kasuwa nake so in zama mai kuɗi. Ya ce min, "Samari, kuɗi kake so za ka?" Eh. Sai muka shirya. Farko sai na shirya, wasu mutane suka ɗauke ni, za mu suna aikin walda da tankunan kamfani, ana da walda, ana kiransa kuma kamfani kenan. Lokacin da aka shirya zan tafi asuba, da daddare ka je mahaifina kira ni, ce min gobe ne za ka tafi wajen wannan sana'a ce. Ya ce to zan baka abubuwa, ni ba da kuɗi da zan baka, nan zan baka abubuwa guda shida, na bakwan shida zuwa bakwai, in dai ka riƙe wannan abu su ne kuɗi.
Ji mahaifiyarka.
Mahaifi ya ce min shi ne kuɗi. Ce to shi kenan, menene su? Sai ce min farko ki zamana kana da gaskiya, zama kuma kana da amana, kuma kana mai da amana hannun mai ita. Yani aka baka ajiyar abu, sai ka mai da shi gurin wanda ya baka. Kada wani ya baka wani abu ajiya ko wani abu, kaje ana harka, wani ka kansa ya baka ko ya baka kuɗin su ka ajiye, kuma wani ya zo ka ranta ko ka bai, ce kar ka yi haka. Sai ce ko bayan haka gaskiya ne, gaskiya da riƙon amana ko da komai mai da
Gaskiya, amana, gaskiya, riƙon amana, amana, mai da amana a hannun mai ita.
Nawa kenan?
Uku kenan.
Sai kuma ice min ya zama na mai amana. Yau a ya zama na gaskiya da riƙon amana, mai alƙawari. Ya zama ni ina da alƙawari. Idan an rabu za a yi alƙawari lokaci kaza, ya zama lalle wannan lokacin cika. Ka gane ko? Kuma ya ce min kada a haɗa baki da ni cutar da wani. Nawa kenan?
Guda biyar kenan.
Ice kuma in zama na mai ƙwazo. Kada in zo zan iya ɗaukan abu guda biyar, wani kuma guda biyu zai iya ɗauka, in ce ni ma biyu zan ɗauka, a'a, an ɗauki biyar ɗina. Sai i zama na shi mai aikin na iga wasu suna ɗaukan biyu biyu, ni kuma biyar nake ɗauka.
Ko ba tare da cewa ni a yi min ƙari ba. Iyaye da ƙarfi na yake, to haka zan ba da gudunmawa. Sai na bakwai kenan.
Eh, sai na bakwai.
Na bakwai kuma ya ce kan ji tsoro. In dai na cika wannan sharaɗin, na tabbatar na cika su, to kowa ya kan ji tsoro, sai dai kan yi mutane rashin kunya.
Guda bakwai sun haɗu.
Wannan shi ne riƙe na fara aiki shekara 1, shekara 2 na bari, sai na ce kasuwa zan, saboda ana wanda ido tana wanda tana kashe mutum.
Taɓa mutum.
Sai na ce a ni ba zan wannan kasa bacci, sai na ce ba zan wannan, sai na ce kasuwa zan koma. Shikenan sai na dawo kasuwa suna. A'a, da na dawo ban samu kasuwa ban tafi, sai wannan mai gidana sai ya ɗauke ni.
Shi wancan wanda ka da labarin shi bai rabe.
Bai rabe. Bai rabe. Idan muka fara aiki da shi, fara aiki da shi, sai na ce ma a'a, ni mai gida ina so zan yi kasuwa kaza kaza. Ya ce in je ya bani, ya ce ya bani Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, in ban dawo ba sai in dawo ranar Talata. Ce ma ina so in je Lagos, Lagos sauka. Ya ce ba ko. Ni ce ina so ma in biya wa yara na makaranta, ni ma ina so yara na su tafi makaranta. Sai ce ba ko, in je wannan kwana Juma'a da yamma na tafi Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, in ban dawo da wuri ba, to Juma'a Talata sai na.
Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. Da Talata.
Haka nake har na fara tun 1980 zuwa 89. 89 kuma na bar aiki, sai na koma kasuwa gaba. Kuma kasuwa na yi ta, ina buga kasuwa da rahin tsoro. Muna haɗuwa kamar yadda ma'aikina ya yi min alƙawari. Mukan yi group da matasa, ba irin yanzu ba ne, mutum mu 20. Wasu a Jigawa suke, wasu a Katsina, wasu a Kano, wasu a Kaduna. Haka muke tafiya. Wasu kuma a Nijar suke. Haka muke haɗuwa da su a Damagaram ko a Maraɗi ko a Agadas ko a Arlit. Haka za mu je iyakar Algeria da Nijar mu siyo kayayyaki. A lokacin da ana siyo madara daga wannan, daga Alger ake fito da ita. Sai mu so mu saya, mu da kuɗin muke zuwa mu saya, wasu kuma su ɗauki taba su kai can. Akwai wani abu da ake ce jagwal, ka bayar da ko ta
Masarar da ba ta ban gishiri in ba.
Yawa, ban gishiri in ba. Wasu ba da taba sai a ba su madara. To mu ko mun je da kuɗin mu sai mu sai madara, ko kuma mutum ya kawo madarar sa, mu da kuɗin mu kashe mu saya mu biya, sai mu samu sauƙi. Haka muke yi mutu. Shi wurin da sahara ne, sahara ne ba titi. Haka mota take in abin nan ya tashi, daji ya yi ƙura, kowa rawani yake yi. Shi ne sai a yi kwana 7 ko kwana sati 2, sannan sai a sauka a dawo. Haka muke zuwa mai gayya da mutane kamar 50 mu zo. Ni akan bani, mu da za mu to Kano, sai a mutane su babba mu kayan su mu to da shi Kano. Mu zo, wanda yake son kayansa a bashi, wanda kuma yake so a sayar masa, sai mu haɗa mu sayar a bashi. In a cikin group ɗin mu yake, shikenan a buga yadda kawo kuɗin sa ya kama a bashi. In ko ba a cikin group ɗin mu yake ba, sai a ware kuɗin aiki a ce ya biya kuɗin aiki a ɗauki kayansa. Haka muke yi ta kai muna zuwa Niger, muna zuwa
Algeria.
Benin, muna zuwa Togo, muna zuwa Ghana, muka dawo ko muna zuwa Kamaru. Daga Maiduguri ɗaya mu tsallaka Kamaru.
An sha gwagwarmaya.
Siyo kayayyaki, an muka dawo kuma muka zauna. Muke harka da mutane daban-daban bisa amana. Tun ba mu da shi ko muka zo muka yi. Wannan shi ne.
Masha Allah, wannan kaɗan daga cikin gwagwarmaya kenan da Alhaji ya sha. To, Hausa suna cewa kama da wane ba ta wane, kuma idan ka ji wani ba banza ba. Masu kallon mu, za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci inda za mu zo wa da Alhaji wata tambayar kuma wanda yake amsa mana. To kuma kar ku manta, kamar zan ɗan ba da satar amsa tunda Alhaji ya riga ya bayar, musamman Kwamitika da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya wakilta a kowace ƙaramar hukuma guda 44 na jihar Kano, wanda mun samu satar amsar yanda Alhaji ya samu nasara waɗannan maka-makan lambar yabo, lambar girmamawa da aka bashi har guda uku. To kar ku manta, kar ku saki jiki. Na gode. A masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A kun ji irin gwagwarmaya da Alhaji ya yi a rayuwarsa kafin ya taka wannan matsayi, inda ya samu wasiya daga bakin mahaifinsa, inda ya ba shi wasiyar abinda matasa ya kamata su ma su ɗauki wannan satar amsa shine gaskiya, amana, sannan a mai da amana a hannun mai ita, alkawari, sannan alkawari, kar a haɗa baki da kai a cutar da wani, sannan rashin tsoro. Wayannan abubuwa guda bakwai, matasa, hakika ya kamata mu sa su a cikin zukatanmu a kowane lokaci da muke nema. Wannan shi ma wani ilimi ne muka samu daga wajen Alhaji. Alhaji, kuma za mu ɗan dawo wani tambaya da zan yi na gaba. Alhaji, kwatsam kuma sai muka samu wata ƙungiya wanda take a nan yankin naka, wato Ɗan Tamashi Development Association, wanda take a mazaɓar Zango, wanda kuma kai ne kake jagorantar wannan ƙungiya. Ko za ka iya faɗa mana mecece wannan ƙungiyar, kuma me kuke yi a cikin wannan ƙungiyar da kuke iya kawo mutanen da suke wannan yankin ci gaba a wannan ƙungiyar?
To, salamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'd. To, haƙiƙa ina shugaban ƙungiyar Ɗan Tamashi Development Association. Ita Ɗan Tamashi Development Association tsohuwar ƙungiya ce wanda tana Jos, ƙungiyar aikin gayya ce ta Zango. Kuma a lokacin ba suna ma ake yi, kawai dai ana ƙungiyar aikin gayya kurum. Ba ta ma suna ake ba. Da wannan aikin ƙungiyar aikin gayya mun gaje ta ne wajen iyaye da kakanninmu na baya da su abin da tsakanin hanyar Ɗan Tamashi, wanda ya sa aka sa mata Ɗan Tamashi Development Association, shine wannan hanya ta Ɗan Tamashi zuwa Gama. Ɗan Tamashi Rimin Kebe zuwa Gama, wato da ƙaya ce a hanyar, mota ba ta iya wuce. Kuma ƙungiyar har fashi ma. Ya da kakanni suka zo suka buɗe hanyar, fitar da ita, aka sare wannan laba ɗin, aka yi hanya wanda wannan gada da kake gani ta mai ta tsakanin Rimin Kebe da Gama, kakanninmu ne suka yi katako ake tsallaka. Da in aka yi damuna ruwa cin mutane yake a hanyar, suka yi aikin gayya a gayya a tara mutane na Rimin Kebe da na Rimi da na Zango, shi ne sai a yi aikin gayya da wannan hanya.
Gada da
Iyaye da kakanni su ne suka yi wannan aikin. Mutanenmu na Rimin Kebe, su wani babban da kake ji a Rimin Kebe, su Yala ko su Alhaji Badamasi, su Alhaji Kogo da Allah ya sa ya mutu kwanaki.
Allah ya gafarta musu.
Yawa, Allah ya gafarta musu. Su Alhaji Awwalu da kuma mutanenmu na Zango, su Alhaji Idi da kuma su Alhaji Umaru, wanda yake Alhaji Umaru shine shugabanta wannan Alhaji Umaru Kakara, wanda yake shine shugaban wannan ƙungiya. Bayan da an abubuwa sun jawo an tsaga Rimin Kebe, an zo an jawo famfo, an jawo wuta, mu ko muka zo muka ɗora kan wannan abubuwa. Sai kuma muka mai da ita sabuwa, muka mata suna Ɗan Tamashi
Development Association. Aka zamanantar
da zamanantar. Sai muka mai da ita Ɗan Tamashi Development Association. Ɗan Tamashi, ƙarƙashin Ɗan Tamashi Development Association ta samar da duk filin da yake Ɗan Tamashi. Ita ce ta samar da shi. Akwai wurin da aka yi kasuwa, akwai wurin da aka yi police station, akwai wurin da aka yi makaranta, akwai wurin da aka yi asibiti. Wannan duk community ne suka samar da shi. Ƙungiyar Ɗan Tamashi Association Development Association ita ta samar da shi. Kuma wannan Ɗan Tamashi Development Association akwai ƙungiyoyi da suke ƙarƙashin ta. Akwai ƙungiya da take kula da tsaga titi. Akwai ƙungiya da take kula da take vigilant group. Akwai ƙungiya da take maganar sulhu, idan wani al'amari ya samu a gari sai a kira zai gaban mai gari ko kuma a yi sulhu. Na fata ka fahimci ni. Akwai abubuwa na taimako na aikin gayya da ake yi. To duk wannan abubuwan a ƙarƙashin wannan ƙungiya da Ɗan Tamahe Development Association take, kuma har zuwa yanzu.
Gaskiya. A wannan ƙungiya gaskiya ta taka rawar gani. Amma Alhaji, mu ɗan koma baya ɓangaren ilimi. Yawa. Sakamakon wayannan lambar yabo da ka ɗan sassamu da sauransu, ban sani ba ko kana da waɗansu ajanda kuma a gaba wanda kake so ka ci gaba da kawa duk dai wanda ilimi yake samun tagomashi a kai.
Wato hakika shi mun yi ajanda, ba ma wai za ta ci gaba. Mun yi ajanda bayan aikin da na gaya ma mun yi a baya. Mun zo mun yi ajanda saboda mun yi magazine. Na fitar da magazine a maganar harkar ilimi. Mun bi saƙo da lungu da komai inda harkar ilimi take. Aji, kowane aji muna da sunan malaminsa da kuma ɗalibai nawa yake da buƙata yake da shi, da kuma lambar wayan malamin da kuma lambar wayan head boy na dukkan makarantu da suke unguwa. Kuma duk wurin da muke da buƙatar aiki a wannan makarantar, ayyukan da muke buƙata kaza ne muke buƙata a wurin, muna da shi. Saboda haka shi ne muka yi magazine. Wato duk shekara muke so a sabanta ayyukan da aka ce an rage an yi su a wannan shekara. To idan shekarar ba ta yi, sai a cire waɗanda suke aka yi, sai kuma a sa sababbi, kuma a sa buƙatar da ake da ita sabuwa, sai mu ta wannan shekara. Yanzu muna da ta 2024, 2025 shi ne muke da shi. Kuma shi ne muka gabatar, mun gabatar a lokacin da gwamna ya taro, kuma mun danƙa wa gwamna wannan magazin da kuma hukumar ilimi ta bai ɗaya ta lokacin. Kuma shauran mutane da suka zo suka ci wannan a babban tebur, kowa an danƙa mai wannan maganin da ta ina nuna.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kun ga har yanzu dai.
Saboda haka duk wanda yake buƙatar zai yi aiki a ƙaramar hukuma Ungogo, duk wanda yake da buƙatar zai yi aiki a ƙaramar hukumar Ungogo, kai a maganar harkar ilimi, kawai wannan littafin in ya zo za a ba shi. In ba wasu yana ɗauke da komai.
Komai yana ɗauke da komai da ake buƙata a ciki.
Duk mazaɓar, duk makarantar da garin dagacin da yake so zai aiki, ko duk wata mazaɓar da yake so zai je aiki, to akwai aikin da ake da buƙata a cikin wannan.
Masha Allah.
Sai duba ya ga irin aikin da zai iya ɗauka, kawai sai ya ɗauka sai ya je aiki, ba sai an tafi an duba ba. Kawai wannan littafin zai ɗauka, ina zuwa makarantar kawai za a bashi. Saboda muna da contact da duk wanda, duk headmaster ɗin da yake, duk principal da yake ƙananan makarantu, muna da lambar sa kuma tare muke aikin su. Idan muna binciken wani abu yanzu za mu kira a waya cewa wannan malami kaza me yasa aka samu matsala a kaza, ko kuma headmaster ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ko kuma yanzu an kawo mana rahoton kaza kaza ne, a bincika mana menene, sai mu sanar da hukumar ilimi, ko kuma hukumar ilimi ta wannan mazaɓar ta ƙwararre ta wannan bincike ta kira mu ta gaya mana cewa babu, ko kuma abu ne da muka samu daga sama, mu kira hukumar ilimi da mutum ilimi da yake wannan mazaɓar, mu ce maza maza a je a duba kaza. Wannan shi ne muke, kuma wannan shi ne muka gabatar, kuma shi za mu ci gaba da yi duk shekara insha Allah. Baɗi za mu yi na 2025 2026 ne za mu kaddamar insha Allah.
A 2026, 2027.
A
2000 wannan 2024, 2025 ce.
Ai 2024, 2025. To ai akwai aikin da an riga an yi yanzu kuma sababbi suna.
Na haka ne, haka ne.
Saboda haka ragowar da ba a yi ba na 2025 shi za mu kawo a cikin can, sai mu haɗa kuma da sababbi da.
To jama'a masu kallon mu, mun ji irin abubuwan da Alhaji shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Ungogo, wato caucus chairman, kuma shugaban ilimi na ƙaramar hukumar Ungogo, kuma shugaban kwamiti na ƙungiyar Ɗan Tamashe Development Association da sauransu. To Alhaji dai yana shugabanci, shugabantar ƙungiyoyi da dama da waɗansu madafai da suke da muhimmanci da sauransu. Za mu je mu ɗan sha ruwa kaɗan, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan kuma mu zo mu yi abu ɗaya biyu, sannan mu karkare muku shi. Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta muna hira da Alhaji Sammani Muhammad Abdulmumini Zango. Alhaji, kafin mu karkare shirin namu, ina wace shawara ce za ka iya bawa matasa masu tasowa musamman akan harkar nan ta kasuwanci, kuma wani saƙo za ka miƙa wa al'umma gabaki ɗaya?
To, abin da ya kamata a ce a wannan lokaci, saƙona ga matasa, wato shi babban saƙo ne. Ya kamata matasa su ji tsoron Allah, kuma su yi gaskiya, su riƙe amana. Idan suka yi wannan kuma, kar su ji tsoro, su fita su nemi arziki. Ne shi.
Sa matasa gare.
Su jajirce su nemi arziki, kuma su yi gaskiya, su riƙe amana. Shi ne makamin arziki, shi ne makami da za ka tafi neman arziki da shi. Gaskiya da riƙon amana, sai kuma kar ka ji tsoro.
To wani saƙo kuma za ka ba wa al'ummar duniya gabaki ɗaya?
To, farko ina so in ba da saƙo game da harkar ilimi. In ba duniya gaba ɗaya. Mutanen ƙaramar hukumar Ungogo kuma a cikin local government na jihar Kano. Mutane ba za su ilimi ba zai iya tabbata a ƙasa ko local government ko ward ko duniya ba sai mutanen da suke wannan yankin da za a ba wa ilimi sun yadda cewa za su wannan ilimi. Shi ne na farko. Shi ilimi yana samuwa ne ga yadda wanda zai neme shi ke so. Yadda kake son sa, haka iliminsa yake, haka za ka sami ilimi. Yadda iyaye da mutanen gari suka ba da support, haka ilimin yake tabbata. Ni daga ɓangare na dole in yaba wa wato gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya abubuwa kan harkar ilimi wanda ya tura mutane makaranta ƙasashen waje da abubuwa da aka yi a cikin ƙasa da jihar mu, kuma wato yadda ilimin aka zo aka yi university aka ƙaddamar da su, aka zo da na ran nan da na shiga cikin Northwest University, aka duba min wani abubuwa da aka yi, aka fara hall hall da aka fara yin su, aka bar su, sai da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo ya ci gaba da su.
Wanda da an yi su amma an dakatar da su, an dakatar, ana yin su aka
Wato a nan za ka gane cewa ita gwamnatin Kwankwasiyya maimaitawa take. Wanda nake nufi, bi take, in aka gama wannan kuma a yi wannan, aka gama wannan a yi.
Shi muke ke continuity kenan.
Duk abin da da girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya yi a harkar ilimi, shi mai girma gwamna wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗora kai yanzu.
Na je makarantun nan da ayyukan nan ya yi, waɗannan ayyukan kuma ya ɗora a kan wasu. Ni lecturorin da suke makarantar da muka yi taro aka ba da wani kyauta na ilimi da shugaban ƙaramar hukuma da mataimakin da sakatare suka bayar. To ni na je, da ni aka je aka kaddamar abu. Sai su lecturorin suka zaga da mu da ayyukan da ake yanzu, da wanda aka gama, da wanda ake yanzu gwamnati ke, da wanda tun da Kwankwaso aka dakatar ba a yi ba, gwamnan da ya biyo ba bai yi ba, wannan kuma ya zo ya gama wancan ya kuma ɗora, ana ta ci gaba. To da haka shi mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi abin da ya kamata ga ilimi. Wannan shine daga ɓangarensa abin da yake yi shine wato kasan da zai yi, misali ya gina makarantu, ya gina ajijjika, ya ba da littattafai, ya ba da yunifam, kayan koyo da koyarwa. An bi mutane har Fulani, har yara 'yan talla, har yara 'yan makiyaya, kowa, har wanda ba daina zuwa makaranta an dawo da shi. To da haka shi abin da zai yi ya yi. To amma wannan abin mutuƙar iyayen yara da malamai ba za su yi abin da ya kamata ba, wancan abin ba zai tabbata ba.
Gaskiya.
To da idan ka kula, asalin ilimin da ya zo a gindin bishiya ke yi, ko mutanen sun amfana da ilimin a wancan lokacin.
Sosai ma kuwa.
Amma yanzu an yi aji, an yi aji, an ba da wurin ball, an ba da wurin wasa, an ba da uniform, an ba da littafi, an ba da abin koyarwa, an kawo malamai, an musu wato an musu komai da ya kamata a yi musu da ilimi na jarabawa na su koyi na yadda za su koyi da karatu. Komai an yi na wannan, na kowane ɗaki na ilimi na akwai wa'annan abubuwa. Ka gane ko? Amma dai dagewar ya kamata mu iyayen yara mu tabbatar da cewa 'ya'yan suna zuwa makaranta. A tabbatar da 'ya'yan suna zuwa makaranta shine aikin da muke yi. Kuma insha Allahu sabuwar shekara a cikin ina daga cikin ajandar da muke so ne duk wani yaro da yake makaranta a ƙarƙashin kwamitin misali shine primary da junior secondary school, zai zamana kowanne yaron da za a kawo shi makaranta ko kuma yake makaranta a wannan makarantar, ana da lambar mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa ko wani daga cikin da zai maye gurbin wannan. Duk wani abu da aka samu tsakanin wannan yaron kuma za a kirawo mahaifinsa kuma a tabbatar cewa ya zo makaranta. Wannan wato gwamnati za mu yi wannan iya ƙoƙarin mu a wannan shekarar da za mu yi. Magazin ɗin da za mu yi zai fito a cikin insha Allah.
Masha Allah.
Ka gane ko? Ki zamana kowane yaro muna da lambar mahaifinsa. Idan muka tambaya wani yaro ne baya zuwa makaranta, sai kuma shi da masa sai ba mu ko principal sai ba mu lambar ma dama muna da lambar ma yaro kaza su dan wani kaza. Dama sai mu duba list mu, muna da lambar sa, sai mu kira uba. Kuma in abin ya ci gaba, tunda ilimi aka ce har ta kwana za ta kai a kafa kotun ilimi, ba shawara wani ta kafa kotun ilimi. Yaron da baya zuwa makaranta a hukunta, ba za su haifi yara su da su.
Gaskiya ne. Wannan Alhaji ka zama gatan ilimi.
Wannan shine saƙon da zan bayar akan ilimi.
Na masha.
Sai kuma na me kake sani?
Eh, shine daman saƙon da nace zaka ba al'umma. Wancan ka ba wa matasa shawara, sannan kuma wannan saƙo ne da ka ba wa al'umma. Ina jin dai Alhaji a kai ma ka yi koyi da shugaban naka kenan, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda na ga duk abin da aka zo aka ba magana a matsayinka na ɗan kasuwa wanda baka samu kayi ilimin zamani mai zurfi ba, amma duk abin da aka tashi kana haƙiƙi cewa akan ilimi, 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 ilimi. A wannan gaskiya ina ga ƙaramar hukumar Ungogo ta samu tagomashi sosai, ta samu gata, kuma ita ba marainiya ba ce a harkar ilimi, duba da irin sa Alhaji Sammani Muhammad Abdulmumini Zango suke bawa ilimi gata, wanda ni dai rabon da in ji wannan irin tarihin na manta da za a ce idan yaro bai baya zuwa makaranta aka duba list Na ɗalibai da suke halartar makaranta, idan yaro baya zuwa makaranta, suna da alhakin da za su saka headmaster ko kuma principal ya kirawo mahaifin yaron nan. A duka-duka a nan shirin namu zai dasa aya. A madadin gidan TV na Villa TV Show, a wannan shiri namu na Waƙa Daga Bakin Mai Ita, inda muka gabatar da Sammani Muhammad Abdulmumini Zango, wanda kar ku manta shi ne shugaban Sammani General Marketing Limited, kuma shahararren ɗan kasuwa a jihar Kano, kuma ɗan siyasa da yake ba da gudunmawa musamman akan hanyar harkar ilimi da yake ƙaramar hukumar Ungogo. A yanzu za mu yi sallama da Alhaji. Za ka yi sallama da masu kallon mu, Alhaji.
Assalamu alaikum.
To duka duka a nan shirin namu zai dasa aya, mu haɗu da ku a wani lokaci. Sunana Adam Bilal Adam, wanda kuka fi sani da Sarkin Samari. Bisala.